Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma ne, barkanmu da wannan lokaci. A wannan sirri da ake kallo kusan zai iya zama shine wato ma'aunin gane mutum yaya tsarin jikinsa yake, ya kuma jalabinsa yake, yaya ifɗalinsa yake. Ya dace ya yi ifɗali ko ya yi dafa'i ko ya yi raddi ko bai dace ba. To wannan sirri da zan bayar yanzu zai iya zama ma'auni. Domin shi a yanda sirrin yake, in dai an haɗa shi daidai kamar yadda na faɗa, to da izinin Allah ta'ala kullum mutum ya aiki da shi zai samu naira 600,000. Kullum mutum ya aiki da shi kuma 600,000 na aƙalla zai jera wajen wato wata ɗaya yana samun wannan kuɗi insha Allah. Idan yayi wata ɗaya ne to sirrin ta lalace ko in ce ta expire, sai ya sake haɗawa. Sai ya sake haɗa sirrin kenan. To ba sirri ba ne na wasa 'yan uwa, shi yasa muke ta wato tuna wa mutane cewa suna yin tsarin jiki, suna yin dafa'i da ifɗali saboda rayuwa ya canza. Ko iya kambun baka kawai ake wa mutum kullum, to al'amurorinsa zai na dagulewa. Iya kambun baka, ba sai an je ga wani sihiri babba ba. Duk da kambun bakan ma babba ne, amma duba da yadda ake yin sa bai zama kamar sauran asiri ba. Dan kambun baka baki ake wa mutum. Kuma ko da misali mutanen da suke wanda ya ma bakin bai da kambun baka, to aka samu mutum 10 suka haɗu suka yi maka, to fa sai kambun baka ya kama ka. To yana da kyau yan uwa a muhimmanta dafa'i da ifɗali da raddi. A sannan a ƙarƙashin wannan ma ni abin da yake bani mamaki, gashi wannan wata ne na azumi, wata ne na alfarma, wata ne mai falala, wata ne da ake wato ɗaure sherurruka kuma ake buɗe alkhairai, har aljanna buɗe su ake yi, kuma ake ninninka aikace-aikace na bayi da suke na bauta domin a samu wato domin su samu rabo. To amma abun al'ajabi, ɓangaren sheruka da ya shafi sihirce-sihirce, wallahi har a watan nan ba a daina wa mutane ba. Sihirce-sihirce na asiri, na jifa, na kowane irin nau'i, wallahi ba a daina wa mutane ba duk da wannan wata. To yana da kyau yan uwa kada a shagala neman falala, ba a tsayawa ɓangaren kuma tsarin kai. Insha Allah. To yan uwa, wannan sirri a gurguje shi ma karin cika ku da surutu. In dai mutum ya haɗa shi daidai kullum zai samu 600,000. To amma in mutum na da matsaltsalu a jikinsa, to wannan 6,000 zai samu kullum. Wani 16,000, wani 66,000, yawwa, wani 160,000. To ainihin dai sirrin in ta haɗu daidai kuma ba wani matsala tattare da kai, ba ta haɗu da sihiri a jikinka ko wani abu ba, to 600,000 ake samu, la shakka fi. Abin da ake ana rubuta wannan tauraro na iskafi da ake kallo, tauraron Sulaimana kenan, ƙafa 1,000 daidai. Sai a samu gidan hankaka da wato gidan angulu, sai a haɗa su a ɗan daddake shi ne za ku gansu a kan wannan tire da na ɗan rubuta sunansu, ga gidan angulu ga gidan hankaka. Sai a haɗa su a daddake a samu ga su zama kamar ɗan hayaƙi hayaƙi haka. Yawwa. To ƙafa 1,000 da aka rubuta na wannan tauraro na iskafi, ruwan rubutun an wanke sai a kwaɓa da su, wato a zuzzuba a kai a cakuɗa ya zama hayaƙi, ba a haɗa da wani turare. Yawwa. Sannan an yi dakan ɗin, za a raba dakan guda biyu, wato za a raba garin biyu, ɗayan a bar shi kamar hayaƙi, ɗayan kuma ɗan ƙara daka shi saboda ya ɗan yi laushi. To in ka rubuta iskafin 1,000 ka kwaɓa da na hayaƙin, to sauran garin kullum za ka rubuta. To kullum za ka rubuta iskafin ƙafa 1,000. Yawwa, sai ka ɗebi wannan gari ka zuba. Idan ka zuba sai ka yi wanka da shi da daddare da niyan samun wannan adadin kuɗi kullum har kullum. Kuma za ka na yin haka. In ka fito daga wankan shine sai ka yi wannan turare.
Yawwa, to haka ake aikin kullum har tsawon kwana 6. To idan ka yi na kwana 6n to shikenan, in Allah da daga ran da ka fara har tsawon wata ɗaya za ka na samun wannan adadin kuɗi. Idan wata ɗaya ya cika, to sai ka sake yin wannan rubutu, kana ɗebo garin kana zubawa, kana wanka da tsawon kwana 6. In ka fito daga wanka kuma za ka na hayaƙi da na hayaƙi da ka haɗa. To haka ake yi. Shi ma in kai na kwana 6 ka bari sai wata ɗaya ya ƙare ka sake maimaita aikin, haka ake yi. To insha Allahu ta'ala wannan ba sirrin wasa ba ne. Duk wanda ya gwada zai mana addu'a da fatan alkhairi. Yan uwa, nan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.